Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.
Kai jama'a, kai jama'a, kuma dai mutane an cika shishigi wallahi. Ina ruwanka da tsarin Allah? Ina ruwanka da al'amarin Allah? Ina ruwanka da rahamar da Allah ya so ya ɗora wa bawansa, kowaye ne? Ni fa a nawa ganin, wannan Queen Elizabeth ɗin ta fi ma musulmai dewa dewa daga cikin musulmai da suke parading kansu a matsayin wai su wanda su sun fi kowa tsarki. Bayan Allah Subhanahu wataala sai da ya gaya mana da kanmu mu daina aibanta kanmu, mu daina tsarkake kanmu. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Ina ruwanka da shiga abin da Allah ya ce shi ya fi ka sanin wanda ya fi shi takawa? Kada ku tsarkake kanku. Amma an tsaya ana taure adawa saboda na yi mafarki na ce na ga Queen Elizabeth a cikin aljanna, ko kuma na ce ita yar aljanna ce. Ko kun san cewa Queen Elizabeth tana da alaka da jinin Manzo sallallahu alaihi wasallam? Ko wasu ku sun manta da letter da Dahiru Bauchi ya taɓa tura mata, Sheikh Dahiru Bauchi Maulana ya tura mata, ya gaya mata akan cewa ta dawo addinan kakanta? Ku je ku dubi tarihi, akwai wani ƙungiya na musulmai wanda kowa ya sani direct descendant ne na Fatimid dynasty na Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, daga yar shi Fatima radiyallahu anha, wanda suka zauna suka yi forming a ƙasa da ake kira Egypt. A lokacin da British ta conquering wannan ƙasa, suka tattara wannan family, suka kai su, suka je suka ajiye su a British. Yanzu haka ana kiran su Aga Khan. Ku yi googling Aga Khan family. Wa'annan suna da direct relationship da Annabi. Daga nan Queen Elizabeth ta haɗa dangantaka da Manzo sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma kun san cewa masallaci yanzu haka da yake Central London, wannan masallacin filin Queen Elizabeth ne ta bayar aka gina masallacin? Kuma wannan masallacin a matsayin da yake yanzu haka, idan kuka je, duk wanda ya san wannan wuri ya san cewa daga US Embassy, gidan shugaban ƙasan Amerika a cikin Ingila, sai masallaci. Masallaci da sarauniyar Ingila ta ba wa musulmai a gina masallaci a Central London. Kuma duk wanda ya salla a wannan wuri tana da lada, ko kaki ko kaso. A daina bakin ciki da rahamar Allah. In Allah ya ga dama ya sa ta cikin aljanna, zai sa ta. Ba abin da ya shafe ka, ba abin da ya shafe ki. Yardan Allah ne, rahamansa ne, kyautan shi ne. Ni kuma ina mata kyakkyawan zato, Allah ya sanya ta cikin gidan aljanna.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwana musulmi masu saurare na, za ku ga jawabin wannan bawan Allah da ya zo yana ta wasu maganganu na rashin ɗa'a da kuma hawan ƙawara ma ilimi da kuma tarbiyya na addini, har ma da kuma shiga, zan iya cewa, janibin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam game da wannan mata. Jawabi dai sun gabata da muka yi kusan, illa iyaka sai dai maimaici ko kuma ƙarin jawabi kan abin da muka faɗa. Har yanzu mutane akwai buƙatan, kamar yadda muke yawan faɗa cewa duk abin da ka san ba fagenka ba ne. In ka ƙware a harkar siyasa, wannan ita ce fagenka, ka iya tsaya iya nan. In a harkar kasuwanci ka ƙware, to nan ne fagenka. To za ka ga cewa kowa yana taka tsantsan da shiga fagen kowa kan harka ta duniya. Amma harka ta addini ne za ka da kowa da kowa yana da ta cewa a kai, da wanda ya yi karatu da wanda bai yi ba, yana da fatawa, yana kuma da ta cewa kan wannan. To wannan ba ƙaramin hatsari ba ne. Shiga abin da yake malamai suke da iko da alhaki su fitar da hukunci a kai, a samu wasu mutane da su ba malamai ba, ba kuma ɗaliban ilimi ba, su riƙa shiga fanni irin wannan suna sakin baki, har ma da ƙoƙarin a hukunta wasu mutane da suke kan ra'ayi daidai da yake da alaƙa da littafin Allah da sunnan Annabi. To wannan abin ba ƙaramin masifa ba ne da ya taso mana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gaskiya da yake cewa yadhhabu salihun, Annabi ya ce salihai za su tafi, wa yabqa ahlur raibi, Annabi ya ce ‘yan kokwanto su za su rage, kuma Annabi ya ce za a ɗauki ilimi.
Domin ba ɗauke ilimi ba ne ta fuskan ƙwace ta ko fizge ta a cikin zukatan mutane, face sai ta hanyar ɗauke malamai, sai kuma jahilai su naɗa rawani su ce su ne malamai. Wannan ita ce lokacin da muka samu kanmu a yau, da kowa yana da fatawa, yana da ta cewa kan abin da ya shafi addini. Sun kasa bambance tsakanin mutumin da yake musulmi da wanda ya mutu ba musulmi ba. Akan abin da ya shafi wasu ma suna ta ƙoƙarin su manna abin da ahlul fatra, su ne mutanen da addini bai zo musu ba ko saƙon musulunci bai zo musu ba. Wani ma yana nema yana cewa kana da tabbaci ya je? To wace irin tabbaci ne ya sa wanda ya rage, wanda a yau akwai musulunci a ƙasarta, ba wai babu ba, har kana da dalilin da zaka cewa akwai uzuri da za a iya bata? Kuma idan aikin alkhairi shine yake hukunta mutum ya zama ɗan aljanna ko kuma ya zama musulmi, to ai da sai mu ce kafiran baya sun yadda akwai Allah kuma suna aikin alkhairi, amma Allah ya yi rushe musuluncin nasu saboda ba su yadda da bauta masa shi kaɗai ba. Duk wanda ya sauka daga wannan ka'idar to ya samu matsala. To shi yasa a wannan babi abu ne wanda ake buƙata duk abin da za ka yi ka riƙa bincikan malamai, kamar yadda mai ahalar ya ce wa yas'alul ulama wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya riƙa tambayan malamai kuma ya riƙa koyi da masu bin sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah da kansa yana cewa la taqafu ma laysa laka bihi ilmun inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kar ka tsaya ka doge, ka ci gaba da dogewa kan abin da baka da ilimi akai, ka doge ka ce kai sai ka yi zance akai ko sai ka yi fatawa akai. Domin kuwa idan kai haka cin amana ne na abin da ya shafi wannan ilimi. Kuma Allah ya ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Dan abin da ba ku sani ba ku nemi ma'abota sani sanar da ku. A'a, mutane sai aka wayi gari a yau ba su sani ba, la yadri wa la yadri annahu la yadri, bai sani ba kuma bai so, bai san kuma bai sani ba. To ita ce illar da muke fama da ita a yau. A ce kuma mutum irin wannan zai fito ya dinga wasu jawabai ga kada kamala, amma maganganun da suke fita daga bakinsa ba su yi kama da sifofinsa ba. To tsakani ga Allah ya kamata mutane su yi shiga taitayin su kan sha'anin Ubangiji. Allah dai da kake cewa shi yana da iko ya gafarta ma wanda ya ga dama, shi da yake da ikon shi ya ba da labarin cewa wato ainihin Allah ya haramta aljanna ga kafirai. Domin da kansa yake cewa wato ainihin ya haramta ma kafirai shiga aljanna lokacin da ya jawabi, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar. Allah ya ce lalle duk wanda ya masa shirka Allah ya haramta masa aljanna. Shirka ta ƙarshe shine mutum ya ƙi yadda da manzancin manzo Allah kuma ya ɗauki wasu annabawa a matsayin alloli da sauransu. Amma har ga haka mutum ya tabbatar da mutum ya mutu akan wannan tafarki, babu dalili ko hujja ko shaida da ya tabbatar da mutum ya musulunta, sai a zo ana cewa ana ƙoƙarin nema masa gafara. Har ma wannan bai isa ba, a zo ana danganta nasabarsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan yayi muni. Ba wai nasabar ma ita ce wai tsirar ba, domin nasabarka da annabi ba zai amfana ma komai ban baka yi imani ba, domin Allah da kansa ya ba da labari cikin Qur'ani ke cewa wa daraballahu masalan lillazina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut kanata tahta abdaini sai ce min ibadina salihaini fa khanatahuma lan yughniya anhuma min Allah shay'a. Sai Allah ya ce wa qila dukhulan nara ma'a dakhilin. Allah ya ce ya buga misali game da wasu mata guda biyu wanda sun kasance ƙarƙashin bayin Allah salihai, bayin Allah musalihai, sai suka yaudare su. Wannan yaudarar da suka yi ta ƙin bin su akan gaskiya, mata annabi Nuhu ta ƙi bin mijinta annabi Nuhu ta hallaka, mata annabi Lutu ta ƙi bin mijinta ita ma ta hallaka. Allah ya ce kasantuwarsu a matsayinsu na matan manzo wannan bai wadata su da komai ba. Allah ya ce ƙarshe ma muka ce su shiga wuta tare da masu wato ainihin shiga wuta. Wannan shine abin da nake so jama'a su fahimta. A in Allah ya da wannan sauti ne, in Allah ya da zan yi ƙoƙari in ga shi ma an yi bidiyo domin ganin abin ya saƙon ya isa da kyau, saboda saƙo ya fi shiga ta bidiyo. A wannan dai na yi shi ne saboda dai mutane su fara ji kafin in je in samu lokaci domin warware jawabin cikin bidiyo. Ina ga kaman wannan zai ɗan fi tasiri da kuma jan hankali ga su masu irin wannan kutse cikin abin da ya shafi addini. In Allah ya yarda akwai jawabi kuma zan yi, kuma a saurara in Allah ya yarda yana nan tafe.
Ba da jimawa ba insha Allah ta'ala. A dai fara da wannan.